Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta ce a shirye take da ta mayar da miyagun martane-martane idan dai har ƙasar Amurka ta sake kai hare-hare a wani yanki na cikin ƙasarta. Wannan da ya sabon rahoto ne, sannan kuma wanda yake hitowa daga yanzu haka daga ofishin Malam Abbas Araghchi, ministan harkokin wajen Jamhuriyar Musulunci ta Iran a halin yanzu. Sayyid Abbas Araghchi ya tabbatar da duniya cewa a halin yanzu Jamhuriyar Musulunci ta Iran tana nan ta shirya tsab domin fara mai da martane-martane akan har-haren da ake tsammanin wato ƙasar Amurka za ta iya kaiwa zuwa ƙasar Jamhuriyar Musulunci din a kowane lokaci daga yanzu. Kamar yadda kuka sani da batun tattaunawa sulhu ta ƙici ta ƙi canyewa tsakanin ƙasashen guda biyu abokan gaba na tsawon lokaci, wato ƙasar Amurka da Jamhuriyar Musulunci ta Iran. A halin yanzu ana tsammanin cewa Amurka tana nan tana son ta ba wato ma'aikatar yaƙe-yaƙe ta Pentagon ƙarƙashin jagorancin ofis ɗin nan mai bada umarnin yaƙi ko dakatar da yaƙe-yaƙe da ake kira Central Command, wato CENTCOM, dama domin su fara farmakar wato Jamhuriyar Musulunci ta Iran kowane lokaci daga yanzu. Sai dai hukumomin Jamhuriyar Musulunci sun ce kifi na ganin ka mai jar koma. A halin yanzu idanunsu suna kan CENTCOM ɗin da kuma fadar ta White House ta ƙasar Amurka. Sannan kuma Tehran ta ce a shirye take domin ta ci gaba da kare ƙasarta da al'ummar ƙasarta a kowane irin hali. Wato ba za su zura ido a kashe masu 'yan ƙasa ba ba tare da sun mai da martani ba. Kamar yadda kuka sani dai, ƙasar Pakistan mai shiga tsakani ta sha iya bakin ƙoƙarinta domin ta kawo ƙarshen wannan yaƙi tun makon da ya gabata, amma dai hakan haƙa bata cimma ruwa ba. Jamhuriyar Musulunci ta ƙara tabbatar da jaddada ikonta akan mashigin Hormuz, inda ta ce za ta ci gaba da gudanar da iko da wanzar da wato ƙarfin ikon Tehran akan mashigin na Hormuz a halin yanzu. Sannan ya tabbatar da cewa duka wanda zai gitta ko ya wuce ta wannan yanki dole sai ya samu cikakken haɗin kai da goyon baya da sahalewa na Tehran kamin ya samu ya wulga ta wannan wuri. Har yanzu dai ana turka-turka tsakanin halin da ake ciki tsakanin Jamhuriyar Musulunci ta Iran da kuma wato ƙasar Amurka kan wannan yanki na mashigin Hormuz a halin yanzu. Kasancewar Amurka ta kasa ta tsare, ita ma Tehran ta kasa ta tsare. Yanzu dai muna jira mu gani shin Amurka za ta ci gaba da neman ƙofofin sulhu da Tehran ko kuwa dai za ta yi amfani da ƙarfin sojin ƙasa kamar yadda take bayanin cewa za ta kutsa ta ƙasa zuwa wato sassa na ƙasar ta Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Jamhuriyar Musulunci ta ce ba za ta lamunci a shigan mata koda taki ɗaya na cikin ƙasar ta ba da niyyar mamaya. Sannan kuma ta ce idan har aka yanke shawara a afka mata ta ƙasa, to abun zai ma duniya ɗaci ga baki ɗaya, saboda bayan har-haren da za ta mayar ma Amurka da kuma ƙasashen Larabawa, to duka za ta tabbatar da cewa wasu manyan hada-hadan da ake yankin Gabas Tsakiya sun dakata. Sannan za ta lalata tashoshin lantarki, gadoji da kuma masana'antu da matatun mai da duka wani kamfani da yake da alaka da ƙasar Yahudawa ta Isra'ila ko ƙasar Amurka ko kuma haɗin gwiwa tsakanin Larabawan da waɗannan ƙasashe ga baki ɗaya. A halin yanzu abin da muke jira shine mu ji shin wani martani Amurka za ta mayar akan biyo bayan wannan barazana da Tehran ɗin take turawa zuwa Washington. Sannan Washington ɗin za ta ci gaba da neman ƙofofin sulhu ne ko za ta yanke shawarar afkawa? Mu haɗu da ku a comment section. Suna na John Tech, mai kawo rahoto kai tsaye daga Gabas Tsakiya da sassan duniya gabaki ɗaya. Ina ma kowa barka da Juma'a, ina marka kowa barka da wannan rana mai albarka, ranar Juma'a. Allah ya sa mu dace. Nagode.
To fa, Iran ta ƙera wani sabon makami. Wannan makamin da suke za su fitar da shi a yanzu haka zai yi aiki ne gurin nutsar da jiragen ruwa. Wato idan ba ku manta ba, IRGC sun karɓi umarni daga wato mijin tafa mai nasa nutsar da naval warship na America da suka sa blockade a wurin mashigar Hormuz. To sun ci za su fitar da sabon makami da shi wannan makamin an ƙirƙire shi ne kawai na ya nutsar da wayannan jiragen a cikin ruwa. Sannan a yanzu haka Iran ta kuma sake kulle airspace ɗinta. Kamar yadda kuke gani, ba wani jirgi da ke ƙetar airspace ɗin ƙasar Iran. Haka na nuna maka cewa ta kulle kan akwai possibility strike kenan. Kuma sannan jiya Iran a babban birnin Tehran ta yi intercepting ɗin, wato air defense system ya yi activating ɗin kanshi, ya yi intercepting ɗin drones, wanda ana bincike a gano daga ina wa'annan drones ɗin suka zo. Wato har yanzu America ba su gane wace ce Iran ba, har yanzu ba su gama gane wace ce Iran ba. Iran fa tana bayanin fa makaman da su ai yaƙi da su fa a kwanakin bayan nan, yaƙin nan da aka yi da Isra'ila da America da Iran, makamai da ta kera su tun 1990 kaza, wasu tun 1960 kaza, wasu tun 2000. Har yanzu fa bata fara amfani da wa'anda ta kera, wato like irin su 2010, 2000, akwai wani 2012, 2015, wani makami da ta fitar, ba zan manta ba, amma har yanzu ban kare wanda ake kira da plasma. Har yanzu ban ji an yi magana ta yi amfani da wannan plasma din ba. Kuma shi wannan plasma din ya ma fi kusan like a ce muku nuclear hadari. Bambanci shi da nuclear, shi nuclear na saka radiation, shi kuma wannan baya sa radiation. Rukai wa iyaz billahi. Ana nasara, a ci gaba da addu'a.
Allah, zaɓen nan da za a yi, duk wani azzalimi Allah ka tuma shi da ƙasa.
A kowace jam'iyya yake, Allah ka tima shi da ƙasa. Allah kada ka bawa azzalimai nasara tun daga zaɓen kansiloli har zuwa shugaban ƙasa. Allah, duk azzalimi a kowace jam'iyya yake, a ko ina ya fito, Allah ka tima shi da ƙasa. Allah, wanda zai yi mana adalci, wanda zai kawo mana sauƙi, wanda zai tausaya mana, Allah, ko shi muke so ko ba shi muke so ba, ko yana da ƙarfi ko ba shi da ƙarfi, Allah ka ba shi nasara. Allah ka zaunar da mu lafiya. Wa qumu li salatikum.